A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ci gaban karatun mu na littafin Zuhuru Sunna fi Riyadul Akhlaq. In ba manta ba, yanzu muna nan a babi na ainihin uku, kuma yau ne insha Allah za mu karanta hadisi na ƙarshe a cikin wannan babi. Shine hadisi na biyar, inda malai ke cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, addil amanata ila man itamanaka, ka ba da amana, ka mai da amana zuwa ga wanda ya amince maka. Domin duk mutumin da ya zo ya baka amanar abu, to ya yarda da kai ne. To kai kuma kar ka bashi kunya, kar ka zubar da ƙimar kanka, ka kula da amanar nan yadda aka baka, ma'ana ka zamo kyakkyawan zatonsa, tunda ya kyauta maka zato ne ya baka amana, to kai kuma ka ci wannan jarabawar. Shi yasa manzon Allah ya ce ka ba da amana zuwa ga wanda ya amince maka, domin cin amana ga wanda ya amince maka karya mishi zuciya ne, karya mishi ƙwarin gwiwa ne. Domin yayin da ka ci amana sa, zai ga to kuma wa zai yarda da shi, wa zai aminta da shi, wa zai ba amana? Domin me? Kai da kai kuma ka ci amanarsa. Wala takhun man khanaka, sai manzo Allah ya ƙara mana tarbiyya, sai ya ce kuma kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Ma'ana idan ka ba da amana an ci amanar ka, to kuma kada kai kuma ka ci amana wani, ka ce ai ni ma wane ya ci amana ta, ko kuma wataran ka ci amanarsa ka ce ni ma ka min kaza. Saboda me? Ba a so karama mummuna da mummuna. So wannan shine da haka sai manzo Allah ya nemar tarbiyya, in an ci amana ka to kai kar ka ci. Wannan hadisi Tirmidhi ya rawaito shi, kuma Albani ya ce hadisi ne hasan. Ga shirin hadisin a taƙaice kamar yadda aka saba. Al hadith ya'muru al muslimu bi ada'il amanati hatta liman khana. Wato wannan hadisi yana umartar musulmi na gari da ya ba da amana har ma ga wanda ya haƙince shi. Ma'ana in mutum ya haƙince kar ka ce za ka rama. In ya haƙince ka, kai riƙe masa amana, kai yi masa aminci, kai yi masa wato kyautatawa da abin da ya dace. Fala yuqabilu al-khiyana bil khiyana. Manzo Allah ce kada mutum ya ainihin wato mala ya ce kada mutum ya ainihin wato mai da ha'inci da ha'inci. Kada in ha'ince ka ce kai ma sai ka rama. Wato in an maka mummuna sai ka rama da ainihin kyakkyawa. Wanda wannan shine ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga fa'idojin hadisin kamar da aka saba, mala ya ce al amanatu tuaddi fi jami'il ahwal. Ita amana ana ba da ita ne a dukkan haloli, halolin daɗi, halolin kunci, halolin an ɓata maka rai, halolin ba a kyauta maka ba, kai ka kyauta, ka kyautata. Na biyu, al-muslimu yu'amilu an-nas bi mithli, ko al-muslimu, musulmin ƙwarai, la yu'amilu an-nas bi mithli su'i af'alihim, wato baya mu'amalantar mutane da munanan ɗabi'u kamar da suka wato munanan ɗabi'un da suka mu'amalance shi da ita. Wato idan mutane suka yi maka mummuna, kai ka saka musu da kyakkyawa. An gane? Yawwa, kai ka saka musu kyakkyawa, hakan shi yafi alkhairi. Eh, hakan shi yafi alkhairi, kuma haka aka fi so. Al akhlaqul islamiyya, ɗabi'u na musulunci, thabitatun hatta ma ahwal ahlul ghadar. Wato ɗabi'un musulunci suna nan a tabbace har a mayaudara, ma'ana har a tsakanin mayaudara. Abinda wannan bayani yake so nuna mana a dunkule shine, dan ka kasance a cikin maha'inta, mayaudara, kada wannan abin ya sa ka sauka akan layin addini da ya dora ka. Kar ya sa ka sauya. Kai ka tabbata a mene? A kyakkyawar ɗabi'arka, kyakkyawar mu'amalar ka ta musulunci da musulunci ya dora ka. Da haka kar ka ce wani ya lalace ni ma bari in lalace, wani ya zama mutumin banza ni ma bari in zama irin shi, wani ya zama maha'inci bari in zama irin shi, wani ya zama mara alƙawari bari in zama irin shi. Kar ka ce haka. A'a, kai ka dawwama a yanda kake. Domin me? Addinin musulunci da ɗabi'unsa ba sa canzawa akan yadda suke, suna nan har ranar wato ranar alkiyama. Allah ya samu dace. Wanda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Kuskure kuma lafi mana, ya gafarta mana gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.